Abokina, wai ashe dama a cikin aljanu ma akwai ɓarayi?
Kamar yaya?
Jiya da daddare na fito ina patrol, na kama wani ɓarawo, sai da na gama sace shi tsaf kawai na gano ashe aljanu ne.
Kasongo yeye.
Ya ta bani haƙuri. Yake gaya min wallahi talauci ne da masifa ya shiga hau duk ta sa shi sata. Ashe yanzu aljanu duk suna nan sun koma ɓarayi.
Ba ka san alƙali Hannafi Rabilu Musa Ibro? To ai yanzu ya koma can garin aljanu. Shi yake sallar gawa idan aljani ya mutu. Kai, har da gado Hannafi Rabilu Musa Ibro shi ke wa aljanu. Bari ma kan ma tukuna. Baka da labarin DPO ya sanar? Imamu Sheka ya kawo wata babbar gudunmawa a gina wa aljanu police station.
Obìnrin, obìnrin.
Kai.
Ai dole gwamnatin ƙasa ta ebi aljanu aikin 'yan sanda, saboda wani aikin da kake gani to dole shi an ebi aljanu. Yanzu idan aljanin nan ya laifi aka ce ka kamo shi a matsayin ka na ɗan sanda, ta yaya za ka kama shi?
Obìnrin, obìnrin.
Gaskiya dai kan. Dan yanzu aljani ta kuɗe zuwa bangon duniya.
Aljani ɗan shekara 5 ma a duniya iya silifa tsinsa kafa ɗaya ya kai faɗin Najeriya.
A town hall different.
To idan aljani zai ma shuka a rami ɗaya sai ya zuba ma gero tifa ɗaya, kuma da kafa ɗaya zai haka kawai dan ni.
Bulaba.
Ba ka san ruwan maliya ba?
Na sani.
To ai aljani ne suka yi shi da fareti.
Jesus!
Kawai fareti ne dai haka gwan.
Ƙarya yake ɗan uwa. I don't die.